Yasa Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi azimin da Bola Tinubu bana da na sanin ranar lahira Allah ya tashe mu da Sanata Barau Jibrin Maliya, ya tashe ni da Bola Ahmad Tinubu.
Duk da halin matsin da ake ciki a
Halin matsi da ake cikin, na gaya ma duk duniya babu mu nan da kake ganin mu, wallahi azimin talaka ya fi kowa matsala.
Tab, gaskiya ɗan kuda ya ɗibo ta da faɗi, kuma wannan a iya cewa subul da baka ne kawai. A kowane lamari na duniyan nan akan samu wasu jama'an da sukan zarme har su yi miƙa sama da hannayensu. Ko a makonni 2 da suka gabata, lokacin da kafafen sada zumunta na arewacin Najeriya suka cika suka tumbatsa da labarin cewa wai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana hannun rai kwakwai mutu kwakwai. Wasu labaran ma na cewa rai yayi halinsa. Wannan bawan Allah ya fito ya yi wata mummunan addu'a wa duk wanda suke waɗannan fata.
Duk uban da yake wa Tinubu addu'ar Allah ya sa ya mutu, Ubangiji Allah, idan ubansa iya raye, Allah ka kashe shi. Idan ya mutu, ‘'ya'yansa marayu ku za ku riƙe masa su. Idan maraici daɗi ne, ku ku yi maraicin. Idan kuma ubansa ya mutu, Allah ka duba wani ciwo a rayuwarsa da yake tallafas, Allah ka wular da shi. Sai mu ga me za ka yi. Wannan mutanen mu san yaushe za mu yi hankali ba wallahi. Shugaba yanzu ya wuce zagi ma da cin mutunci da cin zarafi, mutuwa kuke mafata yi. In ya mutu kun san musifar da za a shiga. Na rantse da girman Allah, waɗanda kuke zagi kuke son Tinubu ya mutu, idan Tinubu yanzu Allah ya kira shi ya mutu ya tafi, sai kun dawo kuna kuka kuna kewarsa kamar yadda ake kewar 'yar addu'a fiye da wannan. Uba ya fi uba ne? Shi ba uban wasu ba ne kuke masa fatan ya mutu, kuma uban ku ya mutu. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa ya ci gaba da ƙadaminsa. Mun yadda da salon tafi da mulkin shugaban ƙasa. Kuma albishirin, na rantse da Allah, ba mu roki Allah Tinubu wai dan yi shekara 4 ba. Da ba duka muka roki Allah yi mana shekara 8, Allah ya ba wa Tinubu, kuma Allah ya amsa. Sannan muka ƙara roƙon Allah, muka ce masa, Allah ga Sayyadi Tinubu, ga radiyallahu anhu Tinubu, ga Shehu Tinubu, Allah ka danka masa Najeriya, ka sa i gyara ta ko za mu sha wuya. Allah ya karɓa addu'ar mu, an ɗauko gabaran gyaran, an seta ƙasar, yanzu muna iya yin albashi. Yau sharba da kaji wani gwamna ya ce bai yi albashi ba dan Allah. So kuma mai girma Tinubu ya yi alkawari, fetur ɗin nan duk inda za a kai a kawo fetur ba zai huce 2000 ba. Alfarmar Annabi, tsayawarsa 2000 ba zai huce ba. Alhaji, ka roƙi Allah ya baka abin da za ka yi tasarrafin rayuwarka kawai. Ka roƙi Allah ya baka abin da za ka iya da rayuwarka. Tunanin talaka ne da tunanin talauci ya sa mutane suke jira wai abu ya sauko su siya. Kawai Allah ya hore mana, Allah ne mai bayarwa. Fetirin nan ba zai wuce 2000 ba insha.
Irin waɗannan subul da baka su kan kansu 'yan siyasan ma ba su kuɓuta ba, domin sau da dama akan kama su da sakin baki akan zantuttukansu. Ko shi shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu, tun kafin ya zama shugaban ƙasa, tun a lokacin yana takara, ya sha sakin zance wanda daga baya mukarrabansa su fito su ta yi wa kalamansa kwaskwarima da nufin a gyara shi, al'umma su fahimci inda ya dosa. Amma kawai dai su baka ne, maganganun ba gyaruwa suke yi ba. Haka shugaban majalisar dattawa na yanzu Godswill Akpabio yake katobara akai-akai. Sau da yawa Akpabio idan ya gatsa wata magana wa 'yan Najeriya, sai kanka ya yi ciwo. Su ma kansu 'yan koren 'yan siyasan dai bin sahun ubannin gidansu suke wajen furta magana ba tare da tauna ta ba. Misali, shi wannan ɗan kuɗaɗen, wani irin zato kake tattawa mutum haka da har za ka yi fatan a lahira ma Allah ya tashe ka tare da shi? Kuma a lamari irin ta siyasar Najeriya ba wani abin mamaki ba ne nan da kwana kalilan ka ji kuma baya tare da Tinubun. Baya ga wannan ikirari da ya yi, ya kuma wanke su shugabanni tare da ɗora laifin duk abubuwan da ke gudana akan talaka. Ya ce talaka shine ummin aba'isin ukuban da yake ciki a yanzu haka. Ga da cikakken bayani da yi da gidan rediyon Freedom.
Abin da ni nake so da kai ka gane, Sanata Barau Jibrin Maliya, jagororinka tun daga kan grassroots Tumfafi, abin da ya kai Bini Abdullah, wato chief of staff ɗinka, abin da ya kawo yar dada, ina so in ƙara gaya maka suna riƙe maka amana kuma suna abin da ya dace. Yasa Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi azimin da Bola Tinubu bana da na sanin ranar lahira Allah ya tashe mu da Sanata Barau Jibrin Maliya, ya tashe ni da Bola Ahmad Tinubu.
Duk da halin matsin da ake ciki a
Halin matsi da ake cikin, na gaya ma duk duniya babu mu nan da kake ganin mu, wallahi azimin talaka ya fi kowa matsala. Talaka ya fi kowa matsala. Idan kuma kana so in gane, wallahi zuciyarmu da ni da kai da duk talaka, wallahi azimin zuciyarsa ba mai kyau bace. Ina so in ƙara gaya maka, talaka in ya gyara zuciyarsa, manya su gyara zuciyarsu. Mun yarda da cewa Allah ya jarabce mu da shugabanni, amma ina so in ƙara gaya maka, talaka shi ma in kana so ka tabbatar, ka sai gona kai ta ƙauye.
Ba fa ina cewa ka ba dan ƙauye, ba wai ƙauye in ka ji an ce ƙauye, rashin ilimi shine ƙauyenci. Duk ƙauyen ƙauye akwai masu ilimi, sai an ci amana ka. Ai cin amana yanzu ta zama da mu ya kamata mu gyara zuciyarmu. Wai jira kake Bola Ahmad Tinubu ya maka lambatu? Jira kake Bola Ahmad Tinubu ya maka titi? Jira kake Bola Ahmad Tinubu ya ja maka wuta? Jira kake Bola Ahmad Tinubu ya ma albashi? Jira kake Bola Ahmad Tinubu ya mai maka da shinkafa ƙasa? Ina 'yan majalisun da ka zaɓa? Ina sanatocin da ka zaɓa? Ina gwamnonin da ka zaɓa? Ina ministocin da aka tura? Ina shugabannin ka grassroots? Malam, tsaka ji in gaya maka, duk duniya Bola Tinubu lamba ɗaya sai da shawara. Kuma Bola Ahmad Tinubu shine mutumin da ya ƙarin albashi. Bola Ahmad Tinubu shine ba local government yanci. Bola Ahmad Tinubu shine mutumin da ina so in tabbatar maka da cewa a irin koke-koken nan da ake, Bola Ahmad Tinubu ike raba shinkafa lungu da saƙo jihohin Najeriya. Ka gaya min wani mutum da ya irin wannan. Duk shugaban naku ba mu mun yi shugabannin ba. Shugabannin nan mu ne muke cewa namu muke so, dan arewa muke so. Mai imana a Kano banda prison me aka yi? Ka ga abin da aka yi. Amma Bola Ahmad Tinubu daga zuwansa Innovative Development Commission ita ce abar da nake alfahari da ita har gobe. Zuwan Bola Ahmad Tinubu, ka je ka duba ka gani a harkar tsaron nan da ake yau, sama da mutum 30 zuwa 40 Nuhu Ribadu a jagorancin ka kayi ƙoƙari wajen kawo matsaloli akan harkar tsaro, raguwa take, raguwa take. Yasa dole mu gode Bola Ahmad Tinubu, dole mu yaba masa, ko ana so ko ba a so. Siyasa ce, kana da ra'ayi, ina da ra'ayi. In ka ga dama ka je ka ce Fir'auna ya tafi, shi zaka yi, amma ni ina layan Bola Ahmad Tinubu.
Duk dai al'amari da ya shafi siyasa, a kwanakin baya ne aka riƙa yaɗa raɗe-raɗin cewa Kwankwaso zai zame wa Peter Obi mataimaki a zaɓen shekara ta 2027 da ke karatowa. Wannan raɗe-raɗin kuwa ta samo asali ne tun a wata hira da Kwankwason ya yi da manema labarai, inda ya wani abu mai kama da ba da kafa, inda ya ce ya fi Peter Obi cancanta da ƙwarewa a harkar siyasa. Amma kuma ya ce akwai wasu sharaɗu da ƙa'idoji da idan an cika su zai iya yi wa Peter Obin mataimaki. Tun daga nan fa Peter Obin yake raɓan Kwankwaso da kuma Kwankwasiyya tasa. Nan ma da kuke gani lokacin da za su tarbi ɗalibai ne da gwamnatin jihar Kano ta tura ƙasashen waje a jihar Kano a wannan mako da muke ciki a filin jirgin sama. Kuma ko a wannan ziyara tasa ana hasashen cewa sun tattauna kan wannan batu na tsayawa takara.
Kana lafiya? Greetings. They just told me that you are around.
Yes, I went to Jigawa.
Oh,
because of this incident.
Oh.
So I decided to go there and say, see the governor.
Yeah, it's good.
That day we finish. I came this flight to go back to Lagos.
Oh, this flight that just arrived.
Go back to Lagos.
Where is the private one? Why are you keeping it? Don't allow them to look at you like us.
No. I'm always I'm always with the masses.
You're like the masses.
Yes. Thank you very much.